Lokacin da annoba ta ɓarke a lokacin Sayyidina Umar a yankin Sham, lokacin Abu Ubaidatu bin Jarrah shine kwamandan askarawan musulunci na yankin Sham. Sai Sayyidina Umar ya shirya zai kai ziyara, sai aka gaya masa annoba ta ɓarke kuma ta tafi da rayukan mutane da yawa. Tun ana lissafa masa waɗanda ya sani, har aka shiga lissafa masa waɗanda bai san su ba. Sai fashe da kuka ya ce, to me zai cuce su dan Umar bai san su ba? Ai Allah ta'ala ya wato ya san su. In Umar bai san su ba, to Allah ta'ala ya san su. To shine sai wasu sahabbai suka ce wa Umar to ya shiga ƙasar. Sai Umar ya tsaya a bakin gari. Wasu na ya shiga, wasu na ka a shiga. Sai ya kirawo shashin sahabbai shawara da su, mu shiga? Suka ce, amiral muminina, an ce ana annoba, mutane suna mutuwa, mu kuma mu shiga? Ai mun shiga cikin matsala. So sai ce ku tashi. So su kuma suka zo ya shawara da suka ce ka a shiga ya amiral muminina, kawai a shiga, kawai a dogara ga Allah a shiga. Kawai mu dogara ga Allah, ai ba kowa ne ya mutu a garin ba, tunda akwai wanda suke da rai, in kaddara ta zo za mu mutu ko ba mu shiga ba, za mu yi me? Za mu mutu. Kuma in kaddara ce ba za mu mutu ba, ko muna ciki ba za mu mutu ba. Suka yi ijtihadin su, suka ce a shiga, wannan suka ce ka a shiga. Kun ga an samu me? An samu saɓani, kuma kowa ya kawo dalilin sa na a shigan da kuma ka a shigan. Me zai raba wannan matsala? Shine samun hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da aka wayi gari sai Sayyidina Umar ya ce a yi laftu, a ɗaura sirdi, a koma Madina. An fasa shigan, ma'ana ya gamsu da ra'ayin ka a shigan, ko ba dan kansa ba, dan jama'a da yake ɗauke da ita. Saboda haka sai Abu Ubaida ya ce, ya amiral muminina, a firaran minal maut, da kanka sarkin muminai kake gudun mutuwa? Sai ce gudun kaddara kuma kake? Sai ce na firru min qadarillah ila qadarillah. Sai ce ba mun guji wata kaddara ne, za mu tarar da wata kaddara. To ana nan kuwa sai ga Abu Musa al-Ash'ari ya zo yake cewa ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa idan kuka samu labari annoba ta ɓarke a wani gari, kuna waje, kada ku shiga, sannan kuna ciki kada ku fita. Ga wani hadisi ya raba rigima. Kakka shiga saboda me? Kakka ɗauka, kuma dama baka ciki. Kakka fita, ta yawa fitakka ta jawo yaɗuwar abin. Ba mu gane wannan hadisin ƙarara ba sai a lokacin corona. Saboda haka kakka shiga kakka fita mun ganta ƙarara. Saboda haka aka rufe airport gaba ɗaya, aka rufe tashoshi gaba ɗaya, duk aka rufe ko'ina saboda kakka shiga kakka fita. Saboda in ka fito ba a san me ka fito da shi ba, in ka shiga ko ba a san me ka zo da shi ba. Saboda haka ana son kowa ya zauna inda yake, domin ana zirga-zirga tsakanin shige da fice. Wani zai shiga i ɗauko ko kuma ya ɗauko iyaɗa. Saboda haka sai zama dalilin yaɗuwar cutar shine wanda suka ɗauko suna ɗaukowa daga wasu ƙasashe su sauka a wasu ƙasashe su yi numfashi ko su gaisa ko su kaza, sai wani ya ɗauka. Saboda haka wannan hadisin ƙarara hatta ba waɗanda ba musulmi ba rubuta shi suka dinga yi. Ba hadisin da ya shahara ya nuna mu'jizar musulunci irin kakka shiga kakka fita. Kakka shiga ka ɗauko corona, kakka fita ka yaɗa corona. Saboda haka aka rufe duniyar gaba ɗayanta ga mu'jiza ta wannan hadisin. Domin ɗauka wannan wato gudun annoba suka yi, to kaga Allah ya nuna musu cewa tunda sun fito kuma gashi an ce ka a fito, to shi yasa Allah ya nuna musu cewa in mutuwa suke gudu to a nan take ma Allah zai iya kashe su. To shi yasa Allah ya ce fa qala lahumullahu mutu thumma ayahum. Allah ya ce to ku faɗi ku mutu. Nan ku take tunda umarni ne na kun fa yakunu, suka faɗi suka mutu. Sai da suka mutun kuma suka tabbatar sun mutun, thumma ahyahum, sai Allah ya ce to ku tashi.